Alaramma, muna da tsokaci.
Na'am.
Farko, wato waɗanda suka yi taro masu ƙarya sunna sun ba da sanarwa cewa lallai kowa daga cikinsu ya kama yi mana raddi. Mai gidan ne ya ba da wannan sanarwar gaba ɗaya, shi shugaban. Shi ma sai ya fara nashi nan take, ya kawo ayoyi wanda da su ne zai nuna mu kafirai ne. Amma abun mamaki shine, bari ku ji aye da take. Alaramma, saurari ku ji aye. Shi mai gidan shine wanda ya fara kawo aya, amma ina so duka ina alarammomi a taya mu karatun. Bari alaramma ya ji.
Rukunan imani da Allah madaukakin sarki ya faɗa, manzon Allah ya yi bayanin su. Sai Allah ya jero rukunan imani: ya allazina amanu aminu billahi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
To ka zo.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا مبينا.
To ka gani ya rama.
Alaramma, akwai faƙar dalla dalalan mubina a nan?
Babu, babu.
Babu ita kwata-kwata.
Babu.
Tana can suratul Ahzab, kuma ita kaɗai ce duk duniya, ba wata sai ita waccan ta suratul Ahzab.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kuma ƙwara bi faƙar dalla dalalan mubina suna 30 ɗin farko.
Ƙwarai kuwa.
To na farko abin da ya yi mamaki shine mai jan bakin ya ja, mai fassarawa ya fassara, masu sauraren duk suna wurin, kuma za a yi ma wani raddi ne. Yau da ba raddi za a yi ba ma, Qur'ani ai akwai mujiza, amma an san ni wani da za a yi ma raddin nan, an san tsakaninmu da Qur'ani akwai jituwa.
Ƙwarai kuwa.
Za ka yi man raddi, ai dole ka ɗau mataki ai. Ko ba haka bane?
Haka yake.
Tunda ni ne za ka yi ma raddi ya haya masussuka. To ka karanta Qur'ani kuma kai da gindi ya zama da alramman da ke jama da ya bata, kai ma kuma haka ka bi ka fassarawa. Ka fassara, wanda zai yi posting shi ma haka ya ɗauko ya posting, masu saurare duk suka ji, ya zama duk cikin ƙungiyar ku ba wanda ya san daidai. Eh? Saboda ai ta biyo mataki mataki. Na farko mai jan bakin ku shi ya ja akan mumbari, kuma shugaban ku duka na ƙasa ga baki ɗaya shi ya fassara a haka. Sannan masu saurare duk suna wurin, sannan sai wanda ya ɗau ya yi rikodin, sannan aka zo aka fassara duk a haka.
To.
Eh? Kuma babban abin da ke gaban ku shine, matuƙar dai kuna so ku yi raddin nan ya raddu, to aiki ne fa ƙato a gaban ku, ba wai haka kawai za ku yi mai haya masu raddi ba.
Gaskiya ne.
Dole ne ga baki ɗayan ku sai kun tashi kun je kun tare Gombe, tsangayar Gwani Sani tukunna. Sannan kowa sai ya dawo dan shekara 10 dan a faro abun farko. Kuma ya an tado Gwani Sani, Allah ji kan rai.
Gaskiya ne. Dole
Sannan abun ya Eh?
Akwai aiki. Akwai aiki.
Aiki ne ja, ba wai haka kawai zaka bushi iska ka ce bari ka je kai mai haya masu karaddi ba. Dole abubuwa ne gaban ka, sai ka je ka yi saran tauri dai tukun na Qur'anin. Akwai abin da muke kira saran tauri a tsangaya. Sannan ka dawo kai hadda, sannan ka dawo kai satu, sannan kuma ka sha fari. Abin da ake kira shan fari shine kai ta rubutu ga allo, in ka aje har ka sauka ba a nuna tsinke ga baki ɗaya, duk abin da ka rubuto haka yake, shine shan fari. Sannan ka dawo ka bushe, shine ya zama allonka an daina sa maka yatsa, duk abin da ka rubuta haka yake. Sannan ka san harji, sannan ka san gigari, sannan ka san loga, sannan ka karya takarda, sannan ka zo ka ce za ka yi man raddi. Wallahi aiki ne gaban ka ja.
Akwai aiki.
Farko dai wallahi sai ka dawo dan shekara 10 tukun sannan ka fara abun.
Ai ya fara furfura ma.
Kuma alaramma, bayan ya yi raddin sai ya gane abun nan ba zai yi ba, shine sai ya gangan koye taro, ya kira duk wani mutum da ya san masu raddi ne, ya ce to yana kira kowa ya kama yin raddi. Bari ka ji kiran da ya in isa masa da saƙon, in ma wani bai ji ba kaga an taimake shi sai ya ji, sai ya fara kenan ko?
Ƙwarai ko.
Eh, bismillah alaramma, bari ka ji.
Shi yasa wa'azin nan na Malam Kabiru Gombe da ya sauka yake magana akan yan Kala Kato. Na ce yanzu an kai na 40 ko? To muna nan, ba wai a yi musu ritaya ba. A ai ba ritaya ba, don su ƙoƙari suke su yi ritaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, me yasa za ka yi manzon Allah ritaya? Annabi ya ce ga fassarar kaza, ka ce kai baka yi da fassarar annabi ba, amma ka yi da fassarar Kala Kato. Saboda haka ku ci gaba da haskakawa. Wannan wa'azi da Malam Kabiru yake yi ba wai ya yi shi kadai ba, sauran maluma muna so mu riƙa jin sautin ku ta ko'ina. Malam Lawal Abubakar, dama na san ƙoƙarin ka wurin isar da irin wannan sako. Ina so kai ma ka ƙara buɗe wuta, ka ƙara komawa.
Ya ce ai ta yin raddi har duk inda muka je sai a gane cewa shikenan ga 'yan iska sun zo. To tambayar da nake shine, yanzu kun gane dai mutum ɗaya bai iya ma Masussuka kenan, biyu ma ba su iyawa, 20 ba su iya, 30 ba su iya kenan, 40 ba su iya, 100 ba su iyawa.
Ƙwarai ko.
Kun dai fahimci haka kenan.
Sai ƙasa.
Sannan yanzu sai farfagandar da suka ɗauko, wai tambaya ce za su yi guda 100. Kaji wanda aka yi ma tambaya guda 10. Na tambaye ku na ce wai kun taɓa jin wanda ake bi bashi ya ba da rance? Bashi wa ake bin ku na tambayoyi guda 10, kuka ce kowane hadisi ayoyi suke fassarawa na Ƙur'ani. Muka ɗauko hadisi 10 muka ce duk duniyan masu ƙarya sunna ku zo ku fassara mana waɗannan hadisai, waɗanne ayoyi suka fassara a cikin Ƙur'ani. To kuma kai da wannan gagarumin aiki ke gaban ka, kai ke da tambaya, ka tambayi mi to? Da haka babban abin da ke gaban ku ai shine warware wannan matsalar da su al'umma ku suke ciki. Ai shi yasa da aka yi wannan kira, shi ma Profesan Zato ya bada amsa. Ya kama faɗa, ya ce suna iyaka ƙoƙarin su, kuma an zo ana ta nuna cewa ba su yi. Saurara ka ji.
Kullum aiki kenan, to me za a yi da ya wuce wannan? Kullum aiki kenan, to me za a yi da ya wuce wannan? Da laccoci da tarurruka da waye kashin ana ta yi. To amma duk da haka wani sai ka ga yana kamar gani ake kamar bacci kuke yi. Sai kun tashi fa malam, sai fa kun tashi. Ya ɗauko maka wani ɗan tatsi ne ko wani Kala Kato, ta je yana ɓanna. Shi sun je wani ƙauye suna abu da sai jeho maka. To ya zan yi da su?
Wato kun dai fahimci wannan gagarumin aiki da ke gaban ku. Ai shine farko na gaya muku, abin da ke gaban ku shine haddato Qur'ani.
Shine.
Shine aikin da ke gaban ku, saboda mu Qur'ani muke karantawa, ko kuma kuna karanta zato. Shin ni dai na ga yadda za a yi zato ya kada Qur'ani?
Bai yiwa. Bai yiwa.
Kuma alaramma, daga cikin shi kuma maganar da shi maji daɗin uban daba ya yi, ya yi magana cewa ai mun tattara mun tafi wajen Kiristoci. Bari ka ji wannan bayanin shi kuma, sai mu saurare shi, sai mu ji me za mu ce a kai.
Amnesty International ta ce bata yadda ba, kai nasu ne, ba dama a taba ka. Matasa suka ce ko ba za mu je ba sai sun je. Ka gudu kai Jos wajen yan uwanka. Ko bai je ba? Wajen wa? Yan uwan shi. Kun gan shi ko ba ku gan shi ba tare da su? Sun yi jawabi ko ba su yi jawabi ba? Suka ce shi wannan namu ne, kuma duk musulmai ba malamin da muka yarda da shi sai wannan, kuma duk malaman musulmai ƙarya suke faɗa, ga mai faɗin gaskiya. Kuma idan duk malaman musulunci irin wannan ne, to da mun haɗe mun zama abu guda ɗaya biyu. Dan waye je wajen dan uwa. To wannan yasa bamu da zabi sai dai mu aika maka challenge daga kan mimbari.
To magana shine kamar yadda ka ce Kiristoci yan uwana ne, baka yi ƙarya ba, yan uwana ne yan Najeriya ce man ɗaya.
Ɗaya.
Sannan kuma yan uwana ne wajen zama yan adam.
Biyu.
Kuma a Najeriya yadda Allah ya yi ta, kai Allah raba mu da jahilci.
Amin.
Najeriya fa ba a yi ta cewa wai ƙasa ce ta musulmi zalla ko ƙasa ce ta Kiristoci zalla ba, a'a. Allah ne ya haɗa mu a ƙasa ɗaya mu yi rayuwa. Saboda haka kowane mutum yana da haƙƙi zaman shi na ɗan Najeriya. Saboda haka zaman mu lafiya shi zai ba hukumomin mu dama su tsaya su yi mana aiki na ci gaban ƙasa.
Ƙwarai ko.
Duk abin da ka gani a Najeriya na arziki, alarama, matuƙar ba mu zanna lafiya ba, ba mu isa mu ci wannan amfanin ba.
Babu.
Nigeria mulkun lana jami'an.
Gaskiya ne.
Inna Nigeria dawlatun mubaraka bi ta'addudi araqiha wa adyaniha wa saqafatiha, fa hiya laysat lil muslimina wahdahum wala lil masihiyina wahdahum wala li ghairi al mutadayyinin, bal hiya lana jami'an ka ikhwa wa aqwat tahta rayati watanin wahid.
Gaskiya ne.
لذلك لا يحق لأحد أن يطرد غيره بسبب الاختلاف في العقيدة.
Gaskiya ne.
ويكمل جمال وطننا في هذا التنوع تماما بحديقة مليئة بالزهور ذات الألوان المختلفة. فعندما نعيش بسلام ووئام تستطيع الحكومة أن تركز جهودها على التنمية، بناء المدارس، المستشفيات، المصانع، وخلق فرص العمل، بدلا من إنفاق المال العام باستمرار على فض الصراعات وحل النزاعات وإدارة الأزمات. من هذا الصدد أنا يحيى إبراهيم مسسكا أصده بها حقيقة مدوية.
Gaskiya ne.
أن السلام هو أساس أي تقدم، فلا تعليم بلا سلام، ولا صحة ولا تنمية إلا بالسلام.
Na'am.
التأمل في ماضينا السلمي، فلنعود بذاكرتنا إلى سبعينيات القرن الماضي قبل ظهور الانقسامات الطائفية التي جلبها ما يسمى بأهل السنة باسم الدعوة. في تلك الفترة كان المسلمون والمسيحيون يعيشون جنبا إلى جنب، يحتفلون معا، يحضر بعضهم مناسبات بعض، يتزاورون في الأعياد، بل ويهتمون بعضهم وقت الشدة.
Gare ku.
والسؤال الذي يجب أن نطرحه على أنفسنا: ألم نكن نعيش بسلام رغم اختلاف أدياننا قبل ظهور الانقسامات الطائفية؟ فإن كانت الإجابة نعم، فلماذا لا يكون ذلك ممكنا اليوم؟ أجدادنا علمونا أن الدين جاء ليجمع لا ليفرق.
Gaskiya ne.
وكانوا يحترمون بعضهم البعض ويوطدون العلاقات بين الأسر ويتعاونون فيما بينهم في المزارع وفي البناء وإدارة المصانع. ويمكننا، بل يجب علينا أن نعود إلى ذلك الروح من جديد.
Gaskiya ne.
شكرا على حسن الاستماع.
Amin.
وبارك الله لكم جميعا.
Alhamdulillah.
سفير السلام Yahaya Ibrahim Masussuka, safiru ra'isu mubadaratul ilmi fil Qur'an. Abun mamaki ne, akwai takaici mutum ya ɗauka cewa wai ita Najeriya duk wanda ba musulmi ba to wannan shi ba abin da ya kamata sai a yaƙe shi. A'a, ka mance constitution ɗin Najeriya ya ce duk abun da ka fahimta ka je ka yi shi, in dai ba za ka cutar da mutane ba.
Gaskiya ne.
Matukar abun ba zai cutar da al'umma ba, to duk abun da ka fahimta ka je ka yi.
Haka yake.
Abun akwai takaici, amma a hankali za mu saita kasai.
Insha Allah.
Saboda kullewar kai, Allah na gaya maka la ikraha fid din, ba tilas cikin addini. Kuma su kiristocin nan da kake magana, Allah da kanshi ya ce wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci.
Kwarai kuwa.
Kuma ya ce wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Kenan annas aka ce su ɗin mutane ne. Yanzu kai kana so su ce kuma kowa Najeriya dole ya zama kirista?
Bai yiwa.
To shi ma itikadin su ne, yanzu sun yadda su haɗu da Allah akan wannan aƙide. Kenan kuma ba kai ke biyan su suke yi ba, su sun yadda addini ne suke yi, kuma sun yadda su tai gaban Allah da haka. Ai imani ne, haka suka yadda.
Kwarai kuwa.
Kenan idan kai jarumi ne, ka kai jarumi a aƙidar ka, bayani za ka yi masu, in sun ga suna sha'awa sai su fahimta sai su yi. Shikenan. Amma ba magana ce ta kace wanda bai yadda ba a yaƙe shi. Ko da yake hadisin ku ya gaya muku haka, hadisi na 25 cikin Sahihul Bukhari, wanda ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Muna fata Allah shi kare mu.
Amin.